أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المرسلين سيدنا مولانا محمد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A 'yan uwa musulmi, ne muku sallama, sallama irin ta addinin musulunci. A wannan abin da za mu ganin cewa muna fuskantar wasu kwanaki masu alfarma. Allah shi ne mafi girma, kuma shi ya rantsuwa. Duk abin da mai girma ya rantsuwa da shi, to ya zama mai girma. Ubangiji yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wal layalil ashr. Wannan kwanakin guda 10. So su wannan kwanaki guda 10, Ubangiji madaukakin sarki ya karrama sai ya girma su. Manzo Allah ya ce babu wata rana da za a aiki a duniyan nan kamar ranar da aka yi 10 Zulhijja, wannan kwanaki masu alfarma. To kamar yadda aka sani cewa a rana ta ƙarshe, rana ta 10 ga wata, akwai al'amura da ake yi. Al'amuran nan suna da yawa. Akan yi sallar idi, akan yi azakar, akan yi tahalili. Amma dai abin da za mu ɗauka mai magana kai in mintuna yan kaɗan insha Allah ita ce akan sallar layya. A sallar layyan nan, kowa kamar yadda sani, sunna ce, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga zamanin Nabi Ismaila kuma gaje ta muna yin ta. To layya ga musulmi sunna ce, musamman ga mutumin da yake da hali. Aka ce mutumin da yake yana da hali kuma mazaunin gida, ba a Maka yake ba, yana gida, ko da maraya ne, in yana da halin da za a yi masa, akan yi masa. Ita layya ba a yi wa dai mace ce kamar yadda za mu gani, ba a yi kuma na ciki. To matsayin layya addinin musulunci shine layya sunna ce, amma da wani dabbobi ake yi? Ba a yi da kaza, ba a yi da agwagwa, ana yi dabbobin ni'ima, al'an'am, ana yi da tumaki, ana yi da awaki, ana yi da shanu, ana yi da raƙuma. Wayannan dabbobi su ne ake layya da su. Ba a yi da saniyar daji. Wayannan da ake layya da su kenan. Dabbobin da ake layya da su daga tinkiya, akuya, raƙumi, sai kuma saniya. Shekarun da ake yi da su, dabbobin da ake layya da su kamar saniya da tinkiya da akuya da shi raƙumi. Farko ita tinkiya ana yi da 'yan wata 8, wasu ka ce wata 6, amma dai wata 8 zuwa shekara 1 za a yi da rago ko tinkiya. Akuya sai ta cika shekara 1, ta cika shekara ta biyu. Saniya ai shekara 2 da rabi, wasu na cewa ta kai 3, amma dai shekara 2 da rabi za a yi layya da saniya ta kai shekara 2 da rabi. Sannan raƙumi ɗan shekara 4 zuwa shekara 5. Wayannan su ne shekarun dabbobin da ake layya da su kamar yadda na faɗa. Sannan akwai illoli da dabba ta sa ba za a yi layya da ita ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa mai albarka ya ce abubuwa guda huɗu suke hana a layya da dabba. Ba yi da wace take guda ɗaya, aura'un bayyinin, ba ta gani da ɗaya, sannan ba da arja'u, arja'u bayyinin, gurguwa, rariha bayyinin, gurguntaka ta ana gani, tana ɗingisa, tana ɗingisa, ba za a yi da ita ba. Sannan ba da ajafa, ita ce ramammiya wacce ba ta da mai, ita wannan ba a yi da ita. Sannan kuma ba a yi an yi da ba a yi da mai ido ɗaya, ba a yi da ramammiya, ba a yi da mai karyayyen ƙaho, ba a yi da ita. To wayannan illolin suna da yawa. Akwai kumbura, wacce ta kumbura, jikin ta ya kumbura, ba a yi da ita. Jikin dabba ya kumbura, ba a yi da ita. Akwai wacce take ramammiyar ba ta iya ma tafiya, ba a yi da ita. Wacce take kuka ba a jin kukar, ba a yi da ita. Sannan wacce aka tsaga kunnen, misali a tsaga kunnen ta baya, in an tsaga ta baya ya yiwu gaba yana reto, ko a tsaga ta gaba baya yana reto, ko mai ƙaho da aka karya ƙahon, ƙahon kuma yana yin jini bai warke ba, ba a yi da ita. Amma da ƙahon zai warke, to wannan kam za a yi da ita. To wayannan ba a yi da su, domin Ubangiji madaukakin sarki shine mafi alfarma, ba za ka ba shi abin da ba za ka iya ba wani ba. To idan dabbobin Allah ba wai ita ɗin yake duba ba, jinin da za a zubar domin sa shi ke duba. Wayannan dabbobin, wayannan illolin suna hana a yi da su. Sannan yaushe ake fara yin layya, so kuma yaushe ake lokaci ake iyakancewa? Ita layya kamar yadda aka sani kwanaki ne guda uku ake yi. Ranar farko, rana ta fito, liman ya je sallar idi, in ya sallar idi ya yanka. So idan liman ya yanka kuma daga baya mutanen unguwa sai su yanka. Sahabi ya yanka dabba sai ce, ya Rasulullah, ina da dabba ta da nake so, Na yanka saboda na san yau rana ce ta ci da kuma sha, ina so dabba ta zai ta abin da za a ci a ciki, shine na yanka kafin to idi. Manzo ya ce shatuka shatul laham, dabba ka ɗin nan dabba ce ta nama. Saboda haka tunda dabba ce ta nama ka je ce ya Rasulullah ina da wata a gida jaza'a ce na yanka, ya ce yanka maka rangwai ba wani bayan ka ba, ya je yanka. Saboda haka in kuna da liman, sai limamin sallah ya fito ya je ya yi sallah, bayan ya yi sallah ya yanka, sannan mutanen gari kuma su yanka. Amma idan limamin ya zama ya jinkirta ya bar lokacin da ya kamata fito, za a yanka kafin sa, ko kuma bai zo da tasa ba, za a yanka. Malamanmu suna ba mu labari a Kano akwai limamin da ya zo ya ce bana abin da yake yi igiya ce dama ake tufka ake saida, kuma Allah bai sa kasuwa ba ta faɗi, bai da abin da zai layya, ya ce ya ba mutane dama su je su yanka. Su waina ba su da limami a garin su ba a yin idi, sai su kordadi mutanen da suke kusa da su ce yanzu wayannan sun yi layya sun yanka, sai su abin nan din su yanka. So idan wannan ranar farko aka yi har zawali rana ta karkata, to daga nan an so a jinkira sai gobe da safe a fara har magariba, jibi ma da safe a fara har magariba. Wannan kwanakin da ana yin layya da su, ana abin daga wannan lokacin. Shi naman layya, wanda ya layya, kamar yadda na faɗa can baya, Allah abin da yake buƙata shine kayan ka shi an zubar da jinin dan shi. Saboda haka ba naman yake duba ba. Za ka raba naman, za ka yi raba shi kashi uku: ɗaya ka yi sadaka da shi, ɗaya ka yi kyauta da shi, ɗaya kuma ka ci. Za ka iya raba, za ka iya ɗaukar duka ka yi sadaka da shi, za ka iya ɗaukar duka kyauta da shi, za ka iya cin duka. Wannan duk ka samu abin da Allah yake buƙata dai a yanka domin sa. Lokacin da manzo Allah ya ce kada bar naman layya ya kwana 3, ya wuce kwana 3 a Madina, wannan ya yi haka ne li ajilin daffa. Daffa mutane da suka shigo Madina lokacin da ake sallah, tsanani ya kai tsanani, suka shigo Madina an yi sallah. Manzo Allah cikin hikimarsa maimakon ya ce ku san musu, san wanda za ba zai ba, dan adam yana son abu, sai ya ce yanda za a shine kowa kada ya aje naman layya ya wuce kwana 3 a gidansa. To mutumin da ya yanka raƙumi su huɗu a gida za su cinye raƙumi cikin kwana 3. Saboda haka ya ta fitowa mutanen da suka wadata. Daga baya manzo Allah kuma ya janye doka aka ci gaba da ci. Abu Musa al-Ash'ari ya dawo daga tafiya aka kawo masa nama, ya ce kar ku kawo min naman layya. Manzo Allah bai hana ci bayan kwana 3, suka ce bayan ka an saukar da wani magana, an yi magana. Saboda haka zancen ba za a ci bai kwana bayan kwana 3, wannan aji da dafa ne. To mu ma yanzu muna da dafa ne, kamar wannan shekara ya kamata ce naman in ka yanka sa ko babu komai akalla ce kar ya wuce kwana 4 ko 5, sauran mutane a ba su domin a wadata su a wannan ranar. Sannan wannan kenan. Sannan matsayin wanda yake tare da ita yana da hali yake layya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da hali da zai yi layya kuma ya ƙi layya, fala ya karbu masjidina, kada ya kusanci masallacin mu, ya zauna can ya je abin da ya ga dama, amma dai kada ya kusanci masallacin mu tunda yana da halin da zai layya. Kuma idan aka ce mutane a sha'air ne, sha'air la waje ne na ibada, abin da alama ce ta musulunci, in musulmi gaba ɗaya suka haɗu suka ce sun batta sun daina ba za su yi ba, to sai a yaƙe su. Ba za a zauna a ce layya ba za a, saboda haka duk za mu ce ba za mu yi layya ba, wannan mun saba Ubangiji Allah, mu samu ne saukar gare ba. Saboda haka wajibi ne musulmin da yake da matsayin da zai iya layya ya layya. Misali ka sai ragon 100 a 100,000 ka yi layya da shi, me abun faɗuwa? Allah ya gafarta maka wannan jinin nasa ya zuba, wani abu ne zai ka je ka ba wani makaɗin ma 100,000 baka san ma ka ba shi kuma ka ba shi raina kuma gobe muka zambo. So wannan kenan. To ladan da mutum zai samu idan ya layya, malamai suka ce jinin nan da zai faro kafin jinin ya zubo a kan ƙasa ya je wajen Ubangiji, Ubangiji ya gafarta mai layyar. To da haka me abun wani nema kare lada mai tarin yawa, duk gashi ko a baka lada. Wasu suka ce ragon zai tsallakar da kai sirari, shi yasa ake sa mai ƙarfi. To duk waɗannan abubuwan da ana kwaɗaitar da mutane ne su yi dan Allah. Kada layya ta zama dan alfahari, kada ka so ka ce naka sai ya baraka. Shi yasa aka fifita, aka ce in ka zo nan ka samu ragonka ko ɗan akuya ko akuya ka yanka, ya fi wanda yanka sa, ya fi wanda yanka raƙumi. Dalili shine ana ake, amma a can wajen hadaya sai a faro daga manyan dabbobi domin yawan nama ake buƙata. So mutum yana da tarin lada mai yawa lokacin da ya bari sha'air na musulunci, kuma ya yi abin da Allah yake so, kuma ya ba Allah lokacin da Allah yake buƙata, kuma shi kuma Allah zai mayar masa lokacin da yake abin nan. To akwai hadisi da yake magana cewa mutumin da yake so ya yi layya Ko ya haɗa kwanakin watan Zulhijja ya kama, kada ya aske gashinsa, kada ya gyaran fuska, kada ya yanke farce. Wannan aka ce wa yustahabbu, an so mutumin da yake nufin zai yi layya, idan watannin nan sun kama, ya bar farcensa, ya bar gashinsa, ma'ana ana fatan wayannan ɗin ma ɗora mizaninsa. Amma mutum ko mutumin da duk kwana 2 ma sai ya shebu, sai ya aske, wani kwana ɗaya ma wani in bai ba zai dame shi ba, ce lalle sai ka abin nan ba. Dama abin da aka faɗa wa yustahabbu lada ne, wannan daban, bai shafi layyarka ba dan ka yanke farce ko kuma ka aske gashi, wannan bai shafi layyarka ba, layyarka tana nan, wannan ladan ne da ake cewa za ka samu a ɗora kan sikeli baka samu ba. To sannan kamar yadda na faɗa, layyan nan da ake kamar haka saboda Allah ba a so a yi, ba za ka yi wakilta wani ya yanka maka, kowanne ya saba ya yanka domin ka ce ya yanka wa ne a kawo. To layya da aka yi aka yanka, ba an yanka sai aka sace. Bayan an yanka layya sai kuma wani zo ya wannan ya sace, ta yi dama abin da ake so ka yanka ne. Sai aka yanka layya tawa da tawa da sunu sai ta haɗe masu aka rasa ta kowa. Aka ce ta yi abin da ake buƙata shikenan kullum. Sai dama ai abin da ake buƙata ka dace an yi ko ba haka ba. Amma da mutum zai so abin layya kafin ranar layya kuma sai mutu, me ta koma gado. Babu abin da aka ce da sauransu. So wayannan abubuwan su ne nake fata. Bayan wannan, a cikin wannan watan, wayannan kwanakin guda 10 da suka zo, an ce babu wani rana da za ka yi aiki na ibada da ya fi wannan kwanakin, ko da goman ƙarshe na a Ramadan. Domin goman ƙarshe na Ramadan daren ne aka ce ya fi wannan saboda daren Lailatul Qadr, amma sauran kwanakin aiki a cikin wayannan goman ya fi kowace rana da aka yi. Manzo Allah aka ce, ya Rasulullahi, ko da ma kowane irin aiki ce, kowane irin aiki, sai dai mutumin da ya tafi jihadi ya rasa dukiyarsa, ya rasa rayuwarsa, sai dai kawai za ku zo da shi. So ya kamata yan uwa su dage, wannan goma za ta shigo. Farko abin da ya kamata ya tuba, a yi sadaka, aiki na gari, addu'o'i ga halin da muke ciki, wanda suka gabata ya musu addu'a, wanda suka mutu, sannan wanda ba su lafiya a musu addu'a, mara shi a taimaka masa. A yi abubuwa da yawa a cikin wannan goma na ƙarshe da za ta shigo, a goma na farko za ta cikin wannan wata na Zulhijja. Muna fata Ubangiji Maɗaukakin Sarki Allah da alhazan mu lafiya. Allah in Allah ya karɓa ayyukansu na hajji, mu kuma da muke gida Allah ka ba mu iko mu ma zuwa wata rana. Akwai hali da ake ciki na ɗaukin mutane da ake kai su daji. Muna fata ya Ubangiji, wanda suke wannan harka, wanda za ka shirye su, Allah ka shirye da su. Wanda ba su yi, Allah ka halaka kawo mana da su. Wanda kuma aka kama Allah suka mutu wannan hanya, Allah ka sanya wannan hanya sun yi shahada. Allah, wayanda kuma suke ci, Allah ya kare mutuncin su, ya kare musu addinin su, Allah ka kubuto mana da su. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka sa muna cikin wayanda za a gafarta a cikin wannan goma ta farko za ta ci ta wannan Zulhijja. Wanda suke taimakawa da ɗaukan mu, suke nuna yan uwa cikin gidajen rediyo, talabijin, muna fata Ubangiji Allah ya kara basira, Allah ya ba da zai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.